Baba, mu kalli Rashan da Ukraine.
Ukraine. To Ukraine da Rasha, dama lokacin da aka yi wancan taro wanda aka yi summit na taron gano bakin zare tsakanin ita Rasha da Amurka a matsayin Amerika ta mai shiga tsakani. Kasan kuma taro ne wanda aka yi shi ba tare da halatta Ukraine ba ko wasu daga cikin jami'anta. Don kwata-kwata ma babu Ukraine a ciki, wanda aka yi a jihar Alaska ta Amurka.
Ƙwarai da gaske.
A jiya ma wanda suka bibiye ni sun ji abubuwan da na faɗa, sun ji yadda muka yi tasa da tsifa a kan zaman. Kuma kafin a yi zaman Fadil, na faɗa a cikin wannan shirin ranar Alhamis ta wuce yau sati guda. Tun mai sauraro na zai iya zama shaida. Mun yi program da Fadil, ya tambaye ni ya ce, "Baba, menene hasashenka na ƙarshe akan abin da zaman zai haifar a jihar Alaska tsakanin Donald Trump da Vladimir Putin?" Ya ce masa taron shan shayi ne, talking shop ne. Ya ce kuma ba za a cimma matsaya ba. An cimma matsayar, Fadil?
Ba cimma ba.
Har yanzu ana nan a 'yar gidan jiya. Kuma abin da ya kawo ba za a cimma matsayar ba, waɗanda suke gani kamar irin hargagin da Donald Trump yake zai iya zuwa a taron Alaska ya fitin wannan hayaniya.
Wane mutum?
Ai ka ji dama an ce ko kura
Ta san gidan mai babban sanda.
ƙwarai da gaske. Ai dama in ka duba ɗabi'a ta manyan ƙasashen nan na duniya, in ka kalli ɗabi'unsu a nan, mai ƙaramin ƙarfi ake zarewa idan, mai ƙaramin ƙarfi ake tarsasa.
Gaskiya ne.
Duk wannan abin da ake ganin Trump yana yi, kamar yadda ka san irin zakin da ya rasa haƙoran fika. In ya je gurin, ai mutane ɗauka suke ca ake to kaka ƙara kaka. Yau ga Trump, yau ga Putin za su haɗu. Har ma wasu ma suke tunanin wai arrest warrant nan da ICC ta bayar na cewa a kama Putin wai za a iya tabbata da ce ai duk wanda yake hangen raƙumi zai iya wuce ta ƙofa allura ya buga babban kuskure. Idan ka duba za ka gama wai ƙarshe zaman kira yake ga Zelensky ya zo ya miƙa wuya ga duk abin da Rasha ɗin take so domin a kawo ƙarshen yaƙin. Kuma in ka duba shi kansa Trump, ai abin da yake kura ce tsire da na bakin ki. Ai wannan ma'adinan da ake so, ɗazu muka fara wannan shirin da magana harkar ma'adinai.
Gaskiya ne.
Ai ɗimbin ma'adinan da Ukraine ta mallaka, shi Amerika take neman access, take nema ta dafa hannunta akan iko da ma'adinan da su Ukraine ɗin suka mallaka. Shi yasa ba tausayi ba ne ba.
Ta yi wasa abin da za ta sa ta yi watsi da su.
Ai zaka ga mutane suna ta mamaki ya Trump ya dage yake tada jijiyoyin wuyarsa sai an tsaye da yaƙi na Ukraine da Rasha da ake. Ai ko su abin da suke kallo, ko an yarda da Amerika ta haƙi ma'adinan Ukraine ɗin, sun tabbatar da cewa sai da zaman lafiya. Ai shi yasa Trump ɗin ya dage da a samu peace deal, ba ma ceasefire ba, ba ma tsagaita wuta ba, kawo ƙarshen yaƙin da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Domin ko da Ukraine ta ba America access, ta ba su dama ga ma'adinai, idan Rasha ta ci gaba da hare-haren ta suke babu kaidi, to ita kanta Amurka ɗin da take ganin ta samu dama ba za ta samu numfashin numfasawa ba wajen ganin cewa ta haƙi ma'adinan cikin sauƙi. Idan akwai insecurity, kaga kenan tsaro da matsalarsa a ko'ina a duniya indices ɗin iri ɗaya ne, ba za ka iya canja su ba. To kaga idan ka tsaya ka duba a nan gurin, Fadil, za ka ga cewa wannan wasu abubuwa ne yaƙin Ukraine da Rasha, kamar yadda ranar farkon yaƙin da muka yi radda aka ce mamaye farko da Rasha ta kai. Fadil, ya wannan Kamal ya tambaye ni, ya ce, "Yaushe kake ganin yaƙin zai zo ƙarshe?" Ban taɓa canja ra'ayina ba a lokuta da yawa in an tambaye ni in ce yaƙin mai tsayi ne. Kuma yau shekara nawa?
Zai ɗauki lokaci. An kwana biyu, kusan shekara 4 fa ake tafiya ana yi.
Ta an daɗe ana yi.
Ƙwarai da gaske.
To in ka duba ɗin nan zaka ga cewa kuma ita Rasha, abubuwa ne abin da yake faruwa tsakanin Rasha ɗin da Amurka, duk gabaki ɗayansu dodo ɗaya suke wa tsafi. Shi Donald Trump yaƙi yake domin Amerika ta samu dama akan ma'adinan Ukraine. Shi kuma Putin ƙoƙari yake ya mallaki guraren da ya kai mamaya a lokacin da ake yaƙi da Ukraine ɗin. Su waɗannan suna yaƙi ne domin territorial interest, buƙatar su ta mallakar iyakoki daga maƙotansu. Su kuma wannan yaƙi suke yi da sunan suna goyon bayan Zelensky ba don Allah ba. A'a, suna goyon bayan Zelensky ne domin su mallaki dukiyar da Ukraine ta mallaka. Don haka a cikin shugabannin guda biyu kowa ya san onions ɗinsa. Shi Putin ya san abin da yake nema, shi Trump ya san abin da yake nema. Kuma a doron bukatun ƙasashen guda biyu kowa tasa buƙata ita yake kallo. To wane ne a cikin guda biyun zai tarsasawa ne ya ce, "To kai ka sare yadda buƙatar ka, ni in tabbatar da buƙatar ta"? Ko Amerika ta ce, "Putin, ka dakatar da buƙatar ka don buƙata ta tafiya"? Ko shi kuma Putin din ya ce wa Trump, "Ku dakatar da neman biya buƙatar ku a Ukraine don buƙata ta"?
Wa kake ganin zai fara blinking a cikin su wanda zai kifta idansa? So saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda idan ba an fito maka da gundarin gaskiyar lamarin, kuma ko a daren jiya ina jin ka bibiyi abin da ya faru a kafafen yada labarai, mummunan harin da Ukraine da ita Rasha Kuma hare-hare ne waɗanda yake babu mai maka hasashe, duk irin nazarin da zai a doron fashin baki ya gaya maka ya ce gobe za a daina, jibi za a daina, gata za a daina.
Rasha ta kai, ƙwarai da gaske.
To amma abin mamaki, inda za ka san akwai abin da masana siyasar manyan ƙasashe na duniya suka kira cognitive bias irin na Amerika, wannan son zuciyar da ya riga ya gina a cikin zuciyarsu. In ka riga ka duba da suka so su dakatar da Isra'ila ta daina kaiwa Iran hari, saboda sun ga harin yana da alaka da shiga hurumin bukatarsa a gabas ta tsakiya, Isra'ila bata daina ba. Kaga kenan in dai har Amerika za ta iya sa Isra'ila ta daina, abin tambaya a nan shine me yasa bata hana Isra'ila ta daina kawai an Palestina hari ba? Wannan shine cognitive bias din da masana suke faɗa.
Kwarai da gaske.
Kaga akwai son zuciya.
Akwai son zuciya ƙwarai.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo tarnaƙi da baibayin hana ruwa gudu ta diplomasiyar duniya. Yadda ƙasashe ba za su iya, duk yawan ƙasashe, duk yanzu idan ka dubi mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira 100 da wani abu, guda uku ne suke ɗaura igiya suke jan waɗannan 100 da wani abu a guje. Su ukun kaɗai suke jan igiyar da take jan 100 da wani abu. Abin da ake nufi, su ukun kaɗai suke stamping authority ɗinsu, suke tabbatar da ikonsu ba tare da la'akari da bukatun wannan guda ɗarin da wani abu ba. Saboda haka in ka tsaya ka duba, shi dai Putin a ɓangaren sa ba zai taɓa yadda ya sako-sako zuwa kadamin da za a ce ya sarayar da guraren da yake ganin legitimate right ne na Rasha, saboda kullum abin da Putin yake gani wannan gurare ne wanda su mallaka su kamar wajibi ne. To saboda haka kana gani zai iya yiwuwa yau Putin a wayi gari su zo su zauna da Trump ya ce wa Trump duk waɗannan guraren da muka riga muka mamaye mun maida wa Ukraine.
Ba zai yiwu ba.
Ta ba zai yiwu ba, abu ne yake da wahala. In kuma ita Ukraine ta ce je ka Putin riƙe, shi ma abu ne da yake da wahala.
Kwarai da gaske.
Saboda a cikin gida zai fuskanci bijirewa, abin da ake kira internal backlash a cikin gidan Ukraine.
Su dama buƙatar su, Kamar yadda ka sha faɗa, buƙatar su ɗaya ita ce Ukraine ta haƙura cewa wannan ƙungiya ta NATO ba za a ba ta dama ba yankin da take.
baya su yaki. A to ai ya ma jaddada.
Shine.
Ai shi kansa Donald Trump ɗin ya gaya wa farkon hawan gwamnatinsa a watan 20 ga watan Janairu na wannan shekara, lokacin da aka yi inauguration ɗinsa aka rantsar da shi. 'Yan kwanaki da kama aiki a White House ya mai da martani akan maganar yunkurin shigar Ukraine a cikin ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO.
Kwarai da
Ya ce bata shiga ba kuma babu alamar za ta shiga.
Ai ba za a bata ta shiga ba.
To kaga idan ka duba a nan tun farko, kamar yadda na sha faɗa, na ce ba wani ne ya kai Zelensky ya baro shi ba illa Joe Biden.
Shi ya kai shi ya baro shi.
Saboda shi Joe Biden a wannan lokaci yana da wata bukatarsa, innate buƙata ta musamman da take cikin zuciyarsa. Ya gwada ikonsa ya gani ko Rasha za ta iya kai labari a matsayin irin sababbin alƙalaman da suka bayyana cewa Amerika ce ke faɗa a shi. To ga abin da ya jawo shi.
Yau kwana 1272 ana wannan faɗa ba.
Ana wannan faɗa.
Tsakanin Ukraine da Rasha.
Tsakanin Ukraine Shekara 3 da rabi.
shekara kusan 3 da rabi. Kwarai da gaske.
In ka tsaya ka duba, Fadil, za ga cewa wannan wasu abubuwa ne da suke faruwa. Shi Biden kanshi idan ka duba miscalculation ɗin da ya lissafa ba daidai ba. Kudaden masu biyan haraji da Amerika suke biya su ya ɗauka ya taimaki Ukraine wajen yaƙi da Rasha. Makaman Amerika da suke a jibge a cikin rumbun aje makamai su ya ɗauka ya taimaki Ukraine.
Kwarai da gaske.
To kaga idan ka tsaya ka duba, amma inda zaka gane cewa manyan ƙasashen nan wasa suke da hankalin duniya, me ya hana ya drafting ɗin dakarun Amurka su je su tinkari Rasha su ce mun zo mu rama wa Ukraine faɗa? To saboda haka, amma idan abin da ya shafi ƙananan ƙasashe ne sun fi kowa Eh, ƙwarai kuwa.
cin zali.
Kuma illar da shi gwamnatin Biden ta wa American economy, tattalin arzikin ƙasar Amurka, ba ƙarami ba ne. Fadil, shine dalilin da ya sa ma jam'iyyar Democrat ta faɗa a zaɓe.
Babu shakka.
To saboda haka in ka tsaya ka duba za ka ga cewa wannan dambarwar da ke tsakanin Ukraine da Rasha ita ma sai mun gani tafiya mai tsayi ce.
To baba, akwai taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a can jihar Yokohama a ƙasar Japan. Wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya halarci wannan taro kuma ya yi jawabi wanda ya ɗauki hankalin mutane, musamman ma wasu daga nan nahiyar Afirka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira da a bawa nahiyar Afirka kujera biyu ta tsaro.
Ko kuma kujera biyu ta dindindin a fannin tsaro a Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda gudunmawar wai da nahiyar take bayarwa a ɓangaren zaman lafiya a duniya.
A ina? Ta yi baka sani ba. Wannan nahiyar ta Afirka da duk abubuwan da suke faruwa, manyan ƙasashen nan da suke da iko a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ba da gudunmawa wajen kawo instability na rashin zaman lafiya a Afirka. Yanzu dubi matsalar da take faruwa a yankin Sahel, dubi rashin jituwar da ke faruwa tsakanin mahukuntan Faransa da wasu daga cikin shugabannin Amurka.
Ga rikicin Sudan ya ƙi ci ya cinye.
Dubi rikicin Sudan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dubi Libya tun daga faɗuwar gwamnatin Gaddafi
Dama ai saban da suka fara yi mutanen Libya kenan.
ba ta da sahihiyar gwamnati. Sannan kuma idan ka duba, ba su waɗannan manyan ƙasashen ba ne da suke tutiya da kuma ita Afirka ɗin da shugabanni suke kallon wai a kalli abin da yake faruwa, ba su suka haddasa musu rashin zaman lafiya ba.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu saboda ɗimbin dukiyar da Libya ta mallaka, wannan manyan ƙasashen na yammacin duniya kowa ya zo yana competing, yana gasa da ɗan uwansa. Ƙasashen nan suna neman iko akan mallakar dukiyar Libya. Har yanzu Libya ba ta da gwamnati, har yanzu Sudan ba ta da gwamnati. Ka duba abin da yake faruwa a yankin Somalia da sauransu. Ka duba abubuwan da suka dinga faruwa lokacin da aka riƙa wasu revolution na juyin juya halin da ya shafi wannan yanki na Maghreb. Duba abin da ya faru irin su Tunisia, duba abin da ya faru irin su Algeria, yankin Maghreb ɗin nan gabaki ɗaya. To amma ba wannan ba ne batun duba. Waɗanne alƙalima ne suke cika a naɗa ƙasa da rawanin zama 'yar majalisa, 'yar kwamiti na dindindin na Majalisar Ɗinkin Duniya? Duk ƙasar da za ta zama yanzu, idan ka kalli wani abu guda ɗaya wanda ya kamata duk wasu consultants da suke ba gwamnati shawara su kalli wannan abu, in suka riga suka duba, ɗauko duk ƙasar da take da kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, yi hisabi akan ƙarfinsu individually daban-daban, ya zama izina ga masu kiran a ba Najeriya saboda gudunmawar da su suka ba da Afirka. Na farko dai, idan ka ɗauko su, ƙasashen da suke da kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyar ne.
To.
Akwai China, akwai Rasha, akwai Amurka, akwai Burtaniya, akwai Faransa. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa tun lokacin da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 1945 a ƙarƙashin daftarin San Francisco ko San Francisco Charter. Ɗauko ta fannin makamai. Idan ka duba a shekara ta 1945, Amerika ta fara gwada makamin ƙare dangi, amma ba a yaƙi ba. Gwaji irin na ruwa da ake da ƙarƙashin ƙasa, ba wanda duniya za ta san an yi shi ba. First nuclear test a ƙarƙashin Manhattan Project, wanda Robert Oppenheimer ya jagoranci, wanda ya fara samar da makamin atomic bomb, hydrogen bomb da nuclear bomb. Kuma ya kai matsayin da cewa yanzu America tana da makamin ƙare dangi 3,756. Idan ka duba a ƙididdiga ta 2023 da aka yi, China tana da kundin nukiliya 500, Birtaniya tana da 249, Faransa tana da 245. Idan ka duba za ka gani duk baki ɗaya waɗannan ƙasashe, Rasha tana da 8,000. In ka ɗauko na waɗannan guda hudun da suke ciki, mai gaya mai aiki.
Mai gayya mai aiki. Mai gayya mai aiki.
In ka tara na China, ka tara na Birtaniya, ka tara na Faransa, ka haɗa da na Amurka, ba su kai yawan na Rasha ba.
Da kaɗan suka haura rabi.
Ai shine makantar da ta samu Biden yake kallon wai yana da tsarin da zai fito wanda zai iya durkusa da tasirin Rasha a diflomasiyar duniya a matsayin ƙasa mai ƙarfi.
Wai mai bulala ne yake tunkarar mai bindiga.
Mai bulala ne ke tunkar mai bindiga. So in ka duba waɗannan suna da wannan, kallon su ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, kallon su ta fuskar ƙarfin soja. To su waɗanda suke tabbatar da samun mukami irin wannan ɗin, sai ya tabbatar da duk kana da nau'in abubuwan da ni na lissafa. To wanne Najeriya take da qualification na abata wannan kujera? Saboda haka waɗanda abubuwa a duk harkokin siyasar duniya.
Ai shi abin da ya ce, ya ce ai Najeriya ta ba da ko tana duba da gudunmawa wajen samar da zaman lafiya.
A
Ba Najeriya ba ma, nahiyar Afirka. Shi magana da ya ba wai Najeriya yake nemo kujerun guda biyu ba. Nahiyar Afirka yake buƙatar a bawa kujeru biyu na dindindin, kuma a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ma a kwamitin tsaro yake ba su, yake so a ba Najeriya.
to ai a nan magana take, a nan hajar mai tsada take.
Eh, ƙwarai da gaske.
In ka duba duk waɗannan abubuwan da muke faɗa, in ka ɗauki nahiyar Afirka ka dunkule, idan ka kalli ta fuskar ƙarfin mallakar makamin da ya fi kowane makami haɗari, ka haɗa Afirka ɗin gabaki ɗaya, suwa suke da shi?
Eh.
Duk Afirka
Banda ma Afirka ta Kudu da take ƙoƙarin za ta mallaka ita ma.
Eh, ita Afirka ta Kudu dama, to in ka duba dai, amma ta fi shura wajen maganar nuclear energy.
Kwarai da gaske.
Dan samar da makamashi.
Kwarai da gaske.
Amma duk ƙasashen in ka ɗauko su ga baki ɗaya ka haɗe su, nuna maka makamin ƙare dangin da suka mallaka. In ka duba ta fuskar arziki din ma, idan ka duba ta fuskar ƙarfin soja, sannan kuma an yi nisa a cikin tafiyar. Su yanzu duk wannan magana kujerar dindindin din da ake, su manyan actors din dariya suke kallon mu suke, saboda sun san muna cikin aiki a gaban mu. Don haka wannan wani babban al'amari ne wanda ni dai na san wala Allah kila ya zama publicity stunt wajen gwamnati da Afirka.
Gaskiya.
Kan cewa ana ganin cewa ka san kai amo a jika.
Eh, a jika.
Ya fi kai shiru a ɗauka ba.
Za a ce wani yana aiki.
Za a ce wane yana aiki. Shi ma wannan yaƙi ne mai zaman kanshi.
Baba, kafin mu je ga masu sauraro, za mu kalli wani batu na tsohon shugaban ƙasar Brazil da shi da ɗansa, abubuwan da suke wakana har suka nemi Amurka ta shigo ta kawo musu ɗauki daga ƙasar Brazil ɗin. 'Yan sanda a Brazil sun zargi shi tsohon shugaban, wato Jair Bolsonaro yake da suna, ko ka san shi baba. Su da shi da ɗansa sun yi zargin abin da kamar za a kiran shi da rena kotu kenan, sun ce sun yi katsalandan yayin gudanar da shari'ar da ake yi masa bisa zargin kitsa juyin mulki a ƙasar ta Brazil.
Suwa suke katsalandan ɗin?
Shi Bolsonaro da shi da ɗansa Eduardo.
Eh, su suke katsalandan.
Su suka yi katsalandan a cikin shari'a ko kuma a kotu. Kwarai da gaske, bisa zargin su da kitsa juyin mulki. Inda in ban manta ba, shi Eduardo Bolsonaro ɗin ya koma Amurka tun a shekarar farko farkon shekarar nan. Kuma ya nemi goyon bayan Amurka kan ta taimaka wa mahaifinsa. Kuma mahaifin nan nasa, ka sani, wasu da dama masu sauraro sun sani, amini ne ko kuma abokin siyasa ne na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump.
To ai wannan wasu abubuwa ne da suke da alaƙa da dokokin ƙasa. Abin da ya kamata shugabanninmu su gane a nan shine
akwai mataki da Amurka ta ɗauka. Ta sanya haraji kusan kaso 50 cikin 100 akan ƙasar Brazil. Dangane da wannan kira da wannan ɗin yayi baba, ta sanya haraji kashi 50 cikin 100 kan Brazil akan wannan tuhumar da ake yi wa shi, ko kuma zargin tuhumar da ake yi wa shi Bolsonaro na kitsa juyin mulkin da kuma zarginsa da katsalandan ɗin nan. Kaga American kamar ta goya musu baya kenan.
Ya to ai kaga goyon bayan uwar dawa ne, saboda maimakon a gano bakin zaren sai aka ƙara barna dawaki. Kuma dama idan ka duba ƙungiyar nan ta sabuwar ƙungiya da aka bullo da ita ta tattalin arzikin ƙasa wadda ta haɗa da ƙasashen BRICS, Brazil ita ce farko, saboda ita ce take da harafin B ɗin.
Kwarai da gaske.
To in ka duba kuma dama wannan ai ba ni na ka zo man ba ne aka yi rataya aka bani.
Kwarai da gaske.
Dama ita kuma America tana wuya da irin su Brazil.
Duk ƙungiyoyin da za su haɗa kai da Rasha ai ba zaman lafiya
saboda haka dama ko da ba koken da ɗan ya kai akan ubansa, to gaba ya tadda. Mutum ne yake so ya ce maka mutunci ya rasa hanya, sai ya samu wata dama koya take sai
mai neman kuka aka jefe shi da
aka jefe shi da kashin awaki. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake kuma su yan Brazil din sun kwana da sanin haka. Don haka duk wani intervention da America za ta yi da kakaba haraji da wane ne da wane ne ba zai iya bashi ba su na rasa abin da ake kira soft landing ba. Kuma dole ne Trump, ko da matsayin wa'adin gwamnatinsa da yake kan mulki, zai yi abin da yake so, ganin cewa ya takura hukumomin ƙasar Brazil, sai abin da America take so ta ya tuna yana da wa'adi.
Kwarai da gaske.
Kuma za a samu sauyin gwamnati. Kuma ita ƙasa, kamar yadda na sha faɗa, in dai al'ummar ƙasa suka zama united behind their leaders, ya kasance cewa suna goyon bayan shugabanninsu, to duk wani conspiracy theory, wata makarkashiya da ake tunani, ba za ta yi tasirin da ake buƙata ba.
magana ta gari, Mun ga yadda Ayatollah Khomeini ya samu nasara bayan goyon bayan 'yan ƙasar sa Iran.
Kwarai da gaske. Har zuwa yau.
Har zuwa ƙwarai da gaske. Bari mu je ga masu sauraro baba, lokaci ya tura kuma na ga layuka suna ta harbawa. Bari mu fara da layukan waya kafin mu je ga shafukan sada zumunta. Mita 93.1 a zangon FM, waya akan layi. Salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Fadila, barkanka da ƙoƙari da Baba Bash.
Barka dai, da wa muke tare?
Sunana Kabiru mai biro yan da Garo Local Government.
To muna tare da kai.
Wato ka ɗauko wani maru'i, Fadilu, wanda yake mai mahimmanci na farko ɗin nan, wanda ma'adanai ana karkatar da ma'adanai a bisa rashin ka'ida.
Kwarai da gaske.
Ni inda na tabbatar da wannan, yanzu a 'yan daɗin nan inda nake kiran ku da waya, akwai titin da aka ɗauka na jirgin ƙasa daga nan Kano ɗin nan ya tafi wajen 'yan Duna, wajen Mai Bara, wajen su Babash, ya haɗe da Daura. Wallahi a kullum ta duniya, Babash, an ɗebi kamar tirela 100. Kullum tangul an ɗebi tirela 100.
Ta me?
Saboda tun daga safe har yamma, kuma an fi shekara ana yin wannan. To irin waɗannan ma'adanan, Babash, nake tambayar cewar A ce baba ba shi akan ka'ida ake bi, kuma su waɗanda suke samun wannan ma'adanan an ba an gina tattalin arziki da su. Hanya baba za mu tafi neman wani wai ya zo ya zuba mana wani asusun kuɗi ko wani abu a Najeriya. Na gode, Kabiru 'yan daɗi.
To muna godiya.
Kabiru, idan ka kalli abubuwan da muka tattauna game da suka jari, ai mun feɗe biri
hawa siyasa ƙwarai da gaske.
Kuma wannan wani
ce da ɗan gari akan ci gari da
dole ne na san ire-iren irin waɗannan sace-sacen da awon gaba da ma'adinai, wani baƙo ba zai yi shi ba tare da ɗan gida ya goyi da bayan shi ba.
Rai da gaske. Mita 93.1 a zangon yafi. Salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Alhamdulillah, na san dai ba na jin ku, amma na ku kuna ji.
A ɗaga murya.
Sai kuna tare da Yasir Safiyanu da ke hayewa Rimin Gado Local Government.
Na'am.
Gaskiya na ji maudu'in da kuka ɗauko, ni mai sauraron shirin ne sosai, ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Amin, muna godiya. Mita 93.1 a zangon FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wannan bai shirya ba. Waye akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai tsaye kana magana da Rabiu ya baba da ke garin Dan Hassan.
To mu je ya baba.
Yawa, ina yi wa baba bashi fatan alkhairi. Baba bashi Allah ya sa a gama rayuwa da mutunci. Maudu'in da kuke tattaunawa lallai ya ja hankalin mu sosai da sosai. Kamar yadda shugaban kasan ya yi nemi a bamu wasu gurabe na mutum biyu a Majalisar Ɗinkin Duniya akan harkar tsaro. To magana ta gaskiya, mu a gurin mu bai ma kamata ma yi wannan maganar ba, domin mu tsaron mu ba mu gan shi ba. Mu ana gafara sa ba mu ga kawo ba gaskiya. Wannan ita ce gudunmawa ta, da fatan za ku tashi lafiya daga Rabiu ya baba da ke garin Dan Hassan. Baba ba fatan alkhairi a koda yaushe.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Mita 93.1 a zangon FM.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fatan alkhairi.
To muna godiya.
Ya aiki. Hello?
Wannan bai shirya ba baba, kusan duka duka da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na wannan rana.
Kuma kamar tambaya da mutum na ƙarshe, a ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ake ba ƙasa a wannan kujera, sai an zo an yi doguwar muhawara, domin sai an tambaya an zaɓo daga cikin Afirka da shugabanni wace irin rawa suka tabbatar wajen tabbatar da tsaron cikin gida tukun a respective countries, a ƙasashensu. Duk wannan diplomatic steps ne da ake ɗauka domin a tabbatar da an bi. Amma in ka kalli ma kaka gidan da yanzu an waye gari, abin da ya kamata a kalla, ai kaga yan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da muka lissafa yanzu, magana China da Rasha ma in ana yi, zaka ga duk matakan da ake ɗauka majority ake bi. Za ga abin da Faransa da Burtaniya da Amurka suka yadda yarin jaya abin da China da Rasha suka yadda. Da waɗannan ɗin ma masu ƙarfin na duniya ya ta cika bare. Kaga wannan wani abu ne da za a riga a kalla, ba za su iya buɗe ƙofa ga wani ya zo ya samu dama irin tasu ba, ko ta fuskar da sisar siyasa da diplomasiya ba za su bari ba. Aiki ne ci a gaban mu. Mun zo ƙarshe.
Mun zo ƙarshe baba.
To kamar Fadil, a daidai lokacin da muka kawo ƙarshen wannan shiri na mu tattauna, ka san yau ita ce rana ta ƙarshe a cikin wannan makon, domin da mun biya ta masu sauraro da ba za mu huta ba. Shi kuma rai dangin goro ne. Sai dai mai amfani da wannan dama mu gode wa dukkan waɗanda suka nuna soyayyarsu ko suke nuna soyayyarsu ga wannan shiri. Ina so kuma yi amfani da wannan dama in jaddada ta'aziyar rasuwar wani ɗanmu Sadiq Muntar Mamman Yan Duna, wanda yanzu ake zama a gidan shi baban marigayen a nan kan titin Ring Road bayan tashar Yan Kaba. Allah ya wa Sadiq rasuwa gobe sadakar uku. Ubangiji Allah ya bashi shi ya yi Muntar Mamman Yan Duna haƙurin jura wannan babban rashi na Sadiq, da kuma mahaifiyar yaron wanda kanwace a gare ni, Asabe Muntari Ibrahim. Ubangiji Allah ya bada haƙuri, Allah sa aljanna mu. Kuma na ga sako daga majalisar mu ta Mundubawa da ke Fage a nan ƙofar gidan mai unguwa mai jama'a, kafintarin kaf yan majalisun masoyan mu ne. Sannan kuma na ga sako daga majalisar su Manda Bakaniki a nan kan titin Rescos. Su kasan bisa ga al'ada da mun fara shirin mu tattauna yanzu kimanin awa ɗaya da misalin minti 25 sufaninsa a tsaye suke cak.
Sai baba ya gama shirinsa sannan suke ɗaukar su kwano kaji wasu.
Ba a haɗa gudu da me ake susan baya.
Susan baya. A lallai ka fadil kai ka gina a cikin lafazin aiki irin na jarida. Ka san lafazi yana da muhimmanci.
Kwarai da gaske.
Ba kawai abin da ya fito daga bakin ka ba.
Ina.
Sannan kuma na ga sako daga nan gidan sarkin Kano na Nasarawa, gidan shi da ke Nasarawa, akwai su ASP Abubakar da Sunusi Danja da sauran duk 'yan sandan da suke gurin, waɗanda na san yanzu MP3 ce a tsakiyar suke saurara shirin mu tattauna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon su Anas mai kayan mota akan titin Commissioner Road. Na ga kuma hatta waɗanda suke irin wanda 'yan masu buƙata ta musamman da ke kan titin State Road, su Saddam da mutanen su gabaki ɗaya, da na ji saƙon su, na ji saƙon su Gwarama, na ga saƙon su Bados, na ga saƙon su Kante, na ga irin su Dan Hajiya, na ga irin su Ashiru, na ga irin su Muhammadu, duk wannan gabaki ɗayan su baban Mujahid suna nan akan titin Magon, su Hamza da suna sauraron mu da su irin su Lantu. Sai dai mu ce Allah ya ƙara zumunci. Na ga mutanen mu daga 'yan makulli fage, su ba na ga saƙon su Sirajo ƙarami, Allah ji kan Sirajo babba, su Malam Jafar, su Aminu minista, su Aminu shugaba, su Zaharain ma'aikaci a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, din na ga saƙon su gabaki ɗaya. Muna godiya, Allah ya ƙara zumunci.
Amin.
Da kuma wannan nake so in ƙare da masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina 'yan kaba. Allah kai mu ranar Litinin a daidai wannan lokaci in mai duka ya kai mu. Da wannan kuma nake cewa bisalam masalam.
To muna godiya ƙwarai da gaske Babash, mu ma da haka ne muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawa da sakonnin ku na masu sauraro. Akwai saƙon Sammani Samsaj da ya ce na mana fatan alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Suna godiya da irin wayar da kan al'umma da ake yi a cikin wannan shiri na musamman, da ma tarin al'umma da suka turo da saƙonni na fatan alkhairi. Lokaci ba zai ba mu damar karantawa ba, sai dai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku kasance da Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM.